Kashim Shettima ya turawa da gwamnan Sokoto takardar dakatarwa akan ƙudurinsa na tsige sarkin musulmi. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran AMD TV Hausa. Yanzu yanzu wata sanarwa take fita ta inda Kashim Shettima ya ji labarin abin da ya faru a Kano yake nema ya faru a jihar Sokoto, yayin da Kashim Shettima ya gaggawar rubuta takarda ya tura wa gwamnan jihar Sokoton akan cewa ya dakatar da ƙudurin da yake na tsige a sarkin musulmi ɗin mai martaba a Abubakar Sa'ad. Lalle babu shakka hakan ya yi matuƙar ɗagawa gwamnan Sokoton hankali, sai dai kuma ya ja kunnen Kashim Shettima akan cewa kar ya sake ya ce zai shiga gonarsa ta ɓangaren al'amarin da ya shafi jiharsa, duba da mulkin jiharsa yake yi, shi ma kuma ya je ya ji da ƙasa a dangane da ya kasance mataimakin shugaban ƙasar Najeriya baki ɗaya. Lallai babu shakka yana da kyau a ce an bar gwamnoni sun ci gaba da abin da yake gabansu da kuma abin da suke ganin cewa ya dace. A ganin gwamnan da cewa sarkin musulmi ɗin kwata-kwata bai dace da kujerar ba, wanda a yanzu haka aka ɗauka aka bashi. Hakikanin gaskiya shine dalilin da ya sa yake ƙoƙarin ganin cewa ya tsige shi ya canji da abin da ya dace a cewarsa. Su dai kuma a daidai lokacin da shi kansa Kashim Shettima ya tura da takardar, ya nuna wa duniya cewa idan an ce za a ci gaba da tafi da sarakuna a haka, to fa lalle babu shakka za a lalata dukkanin wani tsari na sarauta, ma'ana dai za a lalata dukkanin wani tsari na gidan sarauta a dangane da tafi da abubuwa irin na siyasa da ake shigar da su cikin gidajen siyasar. Hakikanin gaskiya, in dai an ce za a gurɓata masarautu da irin wannan al'amari na cewa siyasa ce za ta riƙa tafiya da su, to ya kasance akwai babban ƙalubale ga masarautun da ma kuma ita kanta ƙasar ta Najeriya, musamman yankin arewacin Najeriya. Ta yadda ake zargin cewa gwamnan jihar Sokoto ya koya ne a wajen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, a dangane da sanja sabon sarkin da ya yi a cikin jihar ta Kano, wanda ya ɗauke mai martaba Aminu Ado, wanda ya kawo mai martaba Sunusi Lamido Sunusi ya ɗora shi akan karagar a sarautar jihar Kano, wanda shi ma a yanzu haka yake so ya canja shi kansa sarkin musulmin da cewa bai cancanta ba, don haka zai samo wanda ya cancanta ya ɗora shi akan karagar mulkin. To masu mu ne da kullum, wannan kenan dai dambarwar da take faruwa tsakanin sarautar a Sokoto da kuma ita kanta gwamnatin jihar Sokoton da kuma Kashim Shettima, mataimakin shugaban ƙasa. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking haɗe da yi mana ƙarin bayani akan abin da kuka fuskanta a cikin tashar ta mai inganci MDTV Hausa. MDTV Hausa ta ku ce.